Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru ko suke faruwa ko kuma waɗanda ma za su faru a nan gaba bisa ga hasashe, ta hanyar shigo da masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana tsaro, tattalin arziki, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau kamar kullum a wannan zaure za mu yi duba ne akan tafiyar shugabanci na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasa, da kuma gwamnan jihar Kebbi Ƙauran Gwandu. Shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu? Domin akwai abubuwa da yawa da suka taso inda ake ta zarge-zargen a tafiyar shi shugaba Tinubu da ma yunkurin ko fara ma yaƙin neman zaɓe na 2027. A jihar Kebbi ɗin ma akwai wasu zarge-zarge da suka taso, akwai kuma waɗansu ci gaba na siyasa da muke son mu haɗa hancinsu don ganin inda aka dosa, wato don fidda al'umma daga cikin duhu. Domin ko tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci mashahurin matashin ɗan siyasan nan wanda ya saba ba da gudumawa a nan gidan talabijin na Kaftan da ma waɗansu kafafe, wato Honorable Faruk Soja, don duba wannan maudu'i tare da shi. To Honorable Soja, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Haji Umar.
To madalla. A kaji maudu'in namu yau, za mu fara yada zango ne a gwamnatin tarayya. Mu dubi a wato wannan shirin na shugaban ƙasa na ba da umarnin rage farashin kayayyaki, musamman kayan masarufi na abinci, don sauƙaƙawa talaka, wanda wasu da yawa suke ganin kamar cewa uwar bari ce aka gani saboda wasu ƙungiyoyi da kuma jam'iyyu da suka taso da ke barazanan haɗe kujerarsa. Amma dai ya ka kalli wannan mataki, kamar tsoro ne koko da dama abin da ake nufin a gani kenan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon hitowa yau bayan shafe kusan wata ɗaya ba mu shigo ba, kuma cikin ikon Allah da dasa yau kun ba mu gayyata wanda muka ansa kiran ku, wanda yake already nan muna zuwa ne domin faɗakar da mutane, kama al'ummar jiha ta Kebbi da jihohin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. A hakikanin gaskiya, Haji Umar, ina mai farin ciki da jin daɗi duk lokacin da zo nan a Kaftan TV Abuja in yi program, domin gidan TV ne wanda ya ƙunshi ƙasa ga baki ɗaya. A ma'ana gidan TV ne inda muke da jihohi 36 gami da ƙananan hukumi 774
Har ma da birnin
tarayya Abuja, wanda idan muka ba da sako kai tsaye zai je inda muka son ya kai. A cikin tambayar da kai min ta cewa anya wanga bai zama maci ba, ai a shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, idan an fahimce shi, tun da Allah ya bashi wannan mulkin ya iske ƙasa ta shiga wani mawuyacin hali, inda an ka samu wasu gurɓataccen mutane waɗanda ke kiran kansu super heroes, waɗanda suke mace amana ƙasa ne, sun gurguta ƙasar nan, sun kwashe dukiyar ƙasar nan, sun azurta kansu daga su sai 'ya'yansu, wanda ba yi mamaki ba ne domin dama halayensu ne, wanda yanzu kuma sun su dawo su gwada ma al'ummar mutanen Najeriya cewa wai su kuma wai sun hita cikin jam'iyya sun kuma waje domin suna ganin cewa wai su ne manya kuma suna da wayo, wai za su gyara ƙasa. Kai da kashe ka takwas, ka kashe ƙasa, ka ci amana ƙasa, ka ci amana 'yan ƙasa, ka kwashe dukiya, ka azurta kanka da iyalinka, sannan yanzu ka dawo ka ce kuma ka shiga wata sabuwar tahiya, sabuwar yaudara dai.
To amma ba matsin lamba ne daga gare su?
Ba magana matsin lamba, bari in gaya ma. Ai shi shugaban ƙasa lokacin da ya anshi ƙasa, lokacin da ya anshi ƙasan nan, ka sani na sani, abinda ya fara yi, ya ce ya cire subsidy. Kuma subsidy da aka cire, cikin ikon Allah da yardarsa, sai ya zamana cewa a gwamnoninmu gabaki ɗaya da muke da su duka, kowane gwamna, tsohon gwamnati, abinda ake bashi yanzu da sanatocinmu da majalisar tarayya, abinda ake ba kowa yanzu ana tunanin ya linka So uku, wanda kai ka sani, na sani, ma'ana kuɗin shiga kenan. Shi yasa duk wani wanda ka ga bai yi ƙoƙari ba, to laihin sana, ba za a ma ga laihin shugaban kasa ba. Saboda yanzu misali shugaban kasa na ƙoƙari ya ba da kuɗaɗe domin a je a inganta hanyoyi, domin a samu kuɗin shiga da a buɗe masana'antunmu, a buɗe abubuwa. So kuma gwamnonin ga suna baki a ƙoƙarin su. Muna sanatoci wanda kowa ya san su, kowace jiha akwai sanata uku, akwai reps, wasu na da bakwai, wasu na da takwas, wasu muna da biyar. So duk su wa'annan ma suna al'umma talakawa da suka zaɓa, ya kamata dukkan su su sauke na wanda ya ta bisa kansu. Kuma dukkan su mun ga shugaban kasa ya inganta su, domin ya ingantawa ƙara musu kuɗin shiga domin su su ji da mutanensu. So kaga baka ɗaukar laifi ɗaya ka ba shugaban ƙasa, wanda gwargwado cikin iyawa Allah mun ga wasu jihohi da yawa an yi ayyuka, musamman jiha ta Kebbi. Na ga ayyuka alherin da mai girma gwamna ya sauke mun, da kuma yana kan saukewa. So ba yi mamaki ba ne, domin idan a ƙasa tunda ya magana ya ce an samu kuɗin shiga na rabanu ke da yawan nan kuma an samu. So yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce kayan abinci, dama ya ce an kai haƙuri. In ka dibi Lagos, policy ɗin da to da shi kenan. Lagos ita ma haka aka yi, ba kai da tuwa ta yi wani abu ba. Yanzu shekara 2 muke, to cikin shekara 2n nan ya ga lokaci ya yi cewa ya dace a kama da shinkafa, gero, dawa, alkama, su kayan alayyahu da sauran kayan dai abinci ga baki ɗaya, su mai, su sauransu, lokaci ya yi da ya ba da dama a rage musu kuɗaɗe domin talakawa da su ƙara samun sauƙi, domin an ɗan wahala. Kuma gaskiya kowane lokaci tunda ana ba da kuɗin tallafi da sauransu, ba za a ɗauki laifi kamar yadda faɗa ma kai tsaye a zamai ba. Dole akwai wasu wurare wanda yanzu misali a jiha, misali kamar yanzu ba misali da jiha ta take bi, yanzu yadda gwamnati ke aikin ayyukan alheri kuma yana taimakawa mutane, yanzu sanatocin mai sun kada suna haka nan, reps kuma suna haka nan, kaga babu wani korafi. So amma sai ka iske gwamna na ƙoƙari ne, amma ka iske wasu majalisa yawa ba su yi, to sai ya ɗauko har a zo a kawo shugaban ƙasa na galar shugaban ƙasa.
Amma kafin kai nisa, wasu na ganin kamar yunkuri ne kuma na talauta manoma a daidai lokacin da suke wato murna samun yabanya mai kyau.
A no, ba magana talauta su, saboda ai su sun sani. A alaƙi ganin gaskiya kowa ya san Najeriya, yan Najeriya muke, muna bagan Najeriya ne ba wata ƙasa ba. Najeriya wannan shekara Allah ya albarkace mu da damana mai kyau mai albarka, saboda babu hori, an samu ruwa, an samu abinci. In ma da kana tunanin kai da mai 5, yanzu an tunanin kana da mai 10, in kana da mai 10 kana iya 20. To in ka samu da yawa, kamar yanzu misali kai Haji Umar, idan kana noma buhu 10, to kana samu yanzu buhu 20. To me a talautawa ciki? Ai an ma taimake ka. Kuma wanga abu da aka yi aka ce an buɗe, ita federal government da kanta ma tana iya sai abincin gaba ɗai domin ta sauƙaƙa ma, domin kai ko ka ci gaba ka ka samu dama ka yi noman rani din, tunda ka gama na damana. So muna ganin wannan ai abinci gaba na kuma abin alheri ne shugaban kasa ya kawo.
Na'am, mu je ga ina son mu kalli maganganun da kakakin majalisar tarayya ya yi game da ciwo bashin da shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke shirin yi. Ga wasu basukan ma a ƙasa da waɗanda aka gaje su baya, amma kamar me zaka ce ga waɗannan maganganun nasa?
Eto, ai shi kakakin majalisar tarayya, kaga yanzu a National Assembly muna da gida biyu. Akwai zauren majalisar dattawan ƙasa wanda muke da sanatoci 107, kuma muna da zaure na majalisar wakilan tarayyar Najeriya inda muke da 'yan majalisa 300 da kusan Da kusan 60, 360, yawwa.
60.
A to kaga in ka ka hada su, kusan muna da membobi kenan 400 da wani abu, sannan kuma akwai ministoci da dai sauransu. Ai wannan maganar da yayi yana karyatawa ne bisa ga jaridu daga cewa wai shi ma ya ce ya koka, wanda ba gaskiya ba ne. Domin in ka kula, shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu tahowar da ya yi, alaƙiƙanin gaskiya so biyu ya ciyo ma ƙasar Najeriya ba shi wanga da za aka son a yi na biyu shine na biyu.
Shine na biyu.
Eh, kuma abin da kakakin majalisa ke magana cewa yana kira ga talakawa Najeriya su ƙara hankuri, ba ƙorafi ya dace a yi ba yanzu, a'a, abin da ya kamata a mai da hankali shine shin bashi ne an ciyo shi ta wani hanya za a amfani da shi. Yanzu misali, ka sani na sani, ba a daɗe ba shugaban ƙasar Najeriya, shi shugaban ƙasa na farko wanda shugaban ƙasa President Buhari, Allah ya kashe da gafara, lokacin ya aza wannan ƙuduri har ya sa hannun cewa yana da shawar a matasa su yi siyasa kuma a taimaka musu su yi karatu. Amma haka ba shi ya kaddamar da wannan abu ba, ya dai sa wannan kudurin kuma zai yi. Amma to shugaban kasa Tinubu sai ya ga to ta ya za a yi a taimaki matasa, musamman masu son karatu? To dole federal government ta ɗauki nauyin su.
Don yanzu duk da haka son kai karatu, Haji Umar, da ni da kai, yau in za a ɗauki nauyin mu a ce a kai mu a wata ƙasa waje ko kuma a nan Najeriya a biya mana kuɗin makaranta da komi, shekara 4 za mu yi, za mu je mu shiga mu zauna mu yi karatu. Amma babban abin da muke da ƙalubale a Najeriya shine yau kowa na son shi karatu, babu wanda bai son ya karatu, amma wahalar rayuwa, to da abinci zaka ci na cikin ka ko kuma da kuɗin makaranta ko abubuwa. So kaga ba zai yi ba ne in an ɗauko wani abu daban wanda aka son a taimaka ma 'yan ƙasa domin su tsaya da ƙawon su yi karatu. Dole ƙasa ta tsaya da diba ta gabata da kuɗi, sai an je an samu bashin ga an kawo, kuma bashin ga da za a kawo wa ai in ka dibi manyan manyan ajandojin da ya magana ana in an ka an wannan bashi, abin da za a yi, za a je a biya kuɗaɗen wasu ayyukan da an kai waɗanda babu kuɗin su. Domin misali, a tsohon gwamnati, har gobe muna blaming tsohon gwamnati ne, saboda ita tsohon gwamnati, kakamance na sani ka sani, akwai minista na aviation Hadi Sirika, wanda an yi ta tukaddama da shi, an kai ruwa rana da EFCC, yanzu haka ka sani na sani, wanda ya ce akwai Nigerian Airways wanda an kawo su jirage ne babu ko su, kuma kuɗin su an canye. Sannan akwai ministan wuta wanda ba sai an faɗa ma ba abubuwan da an kai, ya canye komi. Akwai ministan ilimi, komi ka san an yi. Sannan akwai ministoci da dama waɗanda tsohon gwamnati sun yi badakaloli iri-iri. Akwai Sadiya Umar Faruk wanda ka sani, ministan jin kai. So in ka ka diba, mutane ne wanda sun kwashe kuɗi, wanda ko an tega ministry an ce an yi approval abu, to babu kuɗin da za a aikin. To dole sai an hita an samu kuɗi, an ciyo bashi, an zo an inganta wa'annan ministoci.
Amma ta yaya 'yan Najeriya za su gamsu da maganganun kakakin cewa za a alkinta wannan kuɗi ta hanyar da ya dace?
To shi sa ya ce su sa ido su gani, su ga yana za a yi da kuɗi. Ai da ka jiya, Hajji Umar, ba Najeriya muke ba? Duk abin da za a yi cikin Najeriya za a yi shi. To in dai abin ga cikin Najeriya za a yi shi, to ya kamata 'yan Najeriya kada mu yi gaggawa. Gaggawa ake shaɗanci, mu yi haƙuri mu ga yana za a yi. Yanzu misali, ai shugaban ƙasa Buhari, mun ga kamun lodde ne shekara da ya yi shekara 4 na farko, mun ga abin da ya faru. Shekara na biyu mun ga abin da ya faru. Amma shi President Tinubu har yanzu bai shekara 4 ba. To har yanzu ɗan Najeriya kana da saurin ba da dama ka ga miya na za a yi. Yanzu inda ya shekara 4 completely, ya yi shekara 4 kuma an ci ba su kanga, an gaba su kanga da an kai, babu abin da an kai, to akwai lokacin da za a korafi. Amma yanzu akwai sauran yawa, a jira yawa, a ƙara sa rai. Kuma mu baka sana ba, ai shugaban ƙasa Tinubu, in ka tsaya ka dibai, wato duk an ka ce ma wanga mutum mai policy ne, to ba barawo ba ne. Abin da yake so ya yi muku wani abu wanda za a zo a yi lokacin da a nan da shekara 40 ta he babu wata wahala. Wannan shine.
To har ila yau akwai zarge-zarge da ake na fifita kudancin Najeriya a wannan tsarin mulki, wanda ma wasu ke cewa mulkin Yarbawa, kamar an danne yankunan arewa. Sau da yawa ma wasu dattawa da waɗansu daga cikin jigogin adawa siyasa sun sha nuna wannan al'amari cewa kudanci ne kawai ake ɗorawa ko a kasafin kuɗi ko a tituna da makamantan haka. Kamar me zaka ce akan wani?
Ito dama na faɗa ma, mu 'yan arewa, duk da hula an ka aji an ta shugabanci, to ba mai ya katta in ba dan arewa ba. Ba haka dan kudu ya zo ya yaƙe ta. Dalilin na ko a nan shine, yanzu lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasar Najeriya, ai dan arewa ne. Kuma in ka ka diba duka mukarabansa gabaki ɗaya, yawancin su ministocinsa, duk manyan ministocinsa, he da minista 15, duk yan arewa na, manyan manyan policies din. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma bari kai, kuma yan arewa sun sani haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu shi shugaban kasa Tinubu, tsakani da Allah, ko mun sani, kowa ya sani, dan ina ne? Ba dan kudu ba ne? To tsakani da Allah, shi bai tsaya yayi abin da shugaban kasa Buhari yayi ba. A ma'ana, ai da sai shi ko ya ce to bari in sa ra'ayi, sai in ɗauke manyan ministoci in mai su a kudu, da ɗan kudu nake. Amma yanzu mu fara a ƙasar Najeriya, kowa ya sani wane ne hafsan sojojin Najeriya wanda a shugaban hafsan sojojin Najeriya?
Christopher Musa.
Dan ina ne?
Dan arewa ne.
Yanzu wane ne minista na tsaro babba?
Kama mai ba ma shawara.
A ba shi bayan kai mu kai can dai, kai mu kai, ina zuwa.
Babban da ƙaramin
yanzu aka yawa manyan manyan ministocin a tsaro na Najeriya, da shi da kuma mai ba shugaban kasa shawara fannin tsaro din, Nuhu Ribadu, ba dan arewa ba ne? To in kada ka dibi Nuhu Ribadu, ka dibi Matawalle Muradun, ƙaramin minista, shi ka dibi Badaru Abubakar, babban minista, ka dibi shi Christopher Musa, ai bayan arewa ne.
Badaru
To dan san arewa kuma sannan a ƙasa yanzu misali a Najeriya muke yau, Najeriya duk da aka ganin babu tsaro wasu sani, amma yanzu da ni da kai mun sani, kowa ya sani, duk wanda zai je Libya ya je sallar subahin, zai dawo gida ne ɗaɗɗaɗɗar, kila ma a kashe shi. Wani ma cin ɗaki ne yake sallar subahin. Duk arewa, duk Afirka, babu inda kai Najeriya a kai tsaro, duk Afirka. A duk tare muke. Na tabbatar da haka saboda akwai tsaro sosai.
Sosai a Najeriya. Iyaka wasu sassa akwai matsaloli, kuma suna muke ƙoƙarin mu kira a yi tackling ɗinsu. Amma mukarraban gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu, manyan-manyan ministocinsa wa'yan gada na faɗa ma a duniyan arewa ne. To ai da to bari kai ka to yawa, ai zan zo can da sai ya ɗauke su ya maishe su a kudu. So mutane sun cika abin gan kan dibi ministan budget, shi da shigo Sanata Abubakar Atiku Bagudu, dan jihar ke ma, dan jihar mu ne, kuma dan arewa ne, babban minista ne. In ka ministan kuɗi, dan ina ne?
Eh, nasu ne ministan kuɗi.
Eh, to shi ina yake can, shi ina yake dan kudu. Amma duka di mai ministocin muka gani duk yan arewa. Ministan ilimi dan ina ne?
Dan arewa ne.
So duka dibi wa'annan ayan, ka cire ilimi, ka cire lahiya, ka gane ai, ka cire a
Ƙasashen waje, da ƙasashen waje ma duka.
Yawa, to shugaban kasa a Tinubu, tsakanin da Allah ya kwatanta. Iyaka ita lalura ce ta rayuwa, ba zai yi ba ne kamar ya faɗa ma a yi mulki. Kuma masu adawan nan, wai masu magana yan adawa ne, saboda kamar dambe ne muka yi da kai. Ba zai bani, Haji Umar, mu je mu yi dambe in buge in kashe ka, ka ce wai ka bani in zuwa lahiya. Ba zai ka bani in zuwa lahiya ba. Dole sai ka challenge ina, sai ka yaƙe ni. So wannan ba ma abin na wanda wai annayo ba, abu ne wanda an riga an saba da shi. Dole ne a buge ka sai ka yi kuka. To shine adawar. Don haka shugaban kasa, wa'anga abubuwan da yake taya da su na mukamai, tsakani da Allah mu muna jin. Misali, akwai MD Nama, Injiniya Umar Faruk, kowa ya san shi, dan ina ne? Dan jiha ta mani, dan Kebbi. Babbar kujera ce. Kuma MD Nama da Allah ya bashi wannan kujera, ya yi proving kanshi cewa lallai lallai an daɗe ba a samu MD dan arewa ba, saboda wanda ka MD ai ba yan arewa ba ne, yan can ne. Amma da ya zo ya buɗe komi.
Wasu 'yan arewa ba su san ma da
Yawa, Haji Umar, to shine a abin da ya kamata mu mai da hankali, mu focusing akai. Amma ba mu zo mu ce don wasu kujeri an ɗauke, dole sai an kai wasu kujeri a can, saboda shugaban ƙasa ne. To yanzu misali, in ka ka diba yanzu lokacin shugaban ƙasa Jonathan, Goodluck Jonathan, ai shugaban ministan kuɗi kowa ya sani da zai can take da gehen shi ce. Haka ne ko ba haka ba ne? So akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata 'yan Najeriya mu rinka focusing kan ci gaban da an ka samu. Kamar yanzu MD Nama ɗin gani ka faɗa ma mu, in ba lokacin shi ba, wala ni ban ko san wai wannan wurin wai wuri ne mai kyau wanda za a iya tsaya a ma taimaki mutane ba. Ya yi proving kansa. Sannan sassan Najeriya, 36 of the federation, babu inda bai tsaye ya buɗa ma'aikata suka shigo kuma ya ɗauki ma'aikata.
Ina so za mu zo kan wannan ɓangare, amma bari mu je ga majalisar tarayya har ila yau. Kamar yadda ake ganin yunkuri da gwamnatin APC ke yi na murkushe adawa a Najeriya, kamar yana shafar ayyukan majalisa, don wannan Sanata Natasha an hana ta komawa ko ta shiga ofishinta bayan kare wa'adin horon da aka yi mata na watanni 6. Duk da dai magana tana kotu, amma dai majalisa ta wato wannan kamar ba tauye haƙƙin 'yan majalisa asali ma da al'ummar da take wakilta na mazaɓata?
Ai babu tauye haƙƙi. Wato Haji Umar, akwai wani abu. Ni na yi siyasa tun daga ward level har yanzu, ina ma ward level din har yanzu, don na yi tsohon na yi kiyaye kansila, na yi zaɓen kansila, kuma har yanzu kuma na yi SA na mai girma gwamna kan fannin a shahanin abin nan ya yaɗa labarai. Kuma har yanzu gwargwado muna cikin gwamnati, kuma muna ba da contribution gwargwado, don yau mun kai wurin wata 8 muna wanga program, kuma kullun ci gaba aka samu. So Haji Umar, siyasance nake so ima magana, mu cire magana adawa ko wani abu. Kowa ya san yau, Haji Umar, idan mun kai ƙungiya, a ɗauka ɗaya ƙungiya mun kai, to akwai shugabanci, kuma shugabanci gaskiya na akwai chairman, akwai sakatare, akwai ma'aji. To ya kamata a mutunta su, musamman chairman wanda shine shugaba gaba ɗaya. In ya aje, akwai PRO wanda shi ke faɗa mana za a yi meeting da sauransu. To duk inda za mu yi ƙungiya, to ya kamata mu bi rules and regulation na ƙungiya, doka kenan ta ƙungiya, ko ba haka ba ne? To Natasha, a matsayinta na gogagga wata sami take yi, an zaɓe ta sanata. In an ka ce sanata, ana nuhin ke ɗan majalisar dattawa, wato dattijanya kenan. Ke shigo zauren majalisa kuma gwargwado ke dan basa ke wani abu, amma sai zamana wata kadara ta haɗa mata. To in kana siyasa fa, dole sai ka ɗauki nauyin cewa kadara na iya haɗa ma, ko mara kyau ko mai kyau. Yawwa, a matsayinta na wata yadda da abin ga wannan Senate ɗin da ta shigo ciki, kuma aka zaɓe ta, sannan ta san wane ne Senate president, ta san wane ne mataimakin shugaba, ta san wane ne leader, ta san duk, ta san shugabanci, kuma tana mutunta su. To in aka zauna aka yi matsaya bisa ga wani abu da ya faru, majalisa ta yanke hukunci. Hajji Umar, mun san abubuwan da aka duk abubuwan da an shayi ba yau an ka sayi ba. Majalisa ta yi matsaya, ta yanke miki hukunci, kina da haƙƙi Kina da hurumi matsayin ki 'yan Najeriya, ki garzaya kotu ki nemi hakkinki. To Natasha ta yi abubuwa waɗanda ya kamata ma a ce ma amma hanta ma shiga majalisa ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, saboda ka san dalili?
A'a.
Bayan wannan personal, wannan in aka ce mutum personal life da kai da shi na ka faɗa abubuwan ka da sauransu, to ba ma shi an magana ba. Ta yi ta yawo, ta ta hamasa ɗinkin duniya, ka sani na sani, don domin ta ci mutuncin ƙasar Najeriya.
Duk da ana gaban kotu.
Duk da ana gaban kotu, kuma ta zubar da kimar mutuncin Najeriya. Ai faɗin ta ɗauko ba da Akpabio take faɗa ba, tana faɗa da ƙasar Najeriya ne.
Gaba ɗaya?
Eh, in tana faɗa Akpabio can sai su faɗan su personal faɗa, ka gane? Amma in kin zo kin mai da faɗan da ƙasar Najeriya da kuma ba magana jam'iyyar APC ake ba. Haji Umar, nan a Abuja ba hana jihohi ba. In an ka ci zaɓe ba magana siyasa, an haɗa za a yi gaba ɗaya, ɗan APC ɗan PDP an buga.
Kuma Najeriya a ƙasa gaba,
Yanzu cikin majalisar nan, idan ɗan APC ya tashi ya faɗi magana, ɗan PDP ƙoƙarin kai ma ya kama mai, ɗan PDP ma ya faɗi magana ta ci gaba, ɗan APC ƙoƙarin kai kama mai. To an riga an ci zaɓe an ƙare. Haji Umar, ya kamata ki yi haƙuri yadda an ka baki suspension na wata 6, ki koma gida ki kwancin ki, media ma ki stopping duk wata media.
A jingine adawa.
Yawa, a jingine adawa, Ki fuskanci aikin ki.
fuskanci aiki.
An dakata ki, to shikenan, ki shu da bakin ki. A ba ki dan kawo haka nan ba. Kan mu manci a last administration, mun sani Senate Ali Ndume na Maiduguri, kowa ya sani shine shugaban masu rinjaye na majalisa, kuma dan jam'iyyar APC.
An dakatar da shi.
An dakatar da shi kuma ya haƙuri wurin wata 6 in manci ba, wata 6 sun kai, kuma ya sake da ci gaba. Babu inda Ali Ndume ta yi magana ya ce kaza, ya ce kaza. Amma ke Natasha, saboda ki samu dama kin je bari kai ka yau akwai Abdul Ningi, shi ma haka yayi shi kuma ga ya dawo.
Akwai Abdul Ningi shi ma,
Amma ta ce ta embarrassing, tana ta faɗin wasu abubuwa wanda ba daidai ba. Kakkamanci an yi dan majalisar wakilai wanda yake daga Kano yake, Ƙofa, shi ma an samu irin wannan matsala.
Ƙofa, an taɓa dakatar da shi.
Yawa, an ka ce office ne ma an ka hana shi ma ya ma kai wurin. Ai an mata ma adalci matsayinta na mace, ta jawo nan, ta jawo nan, to ta yi ma majalisa ba daidai ba.
Ta ma shirya zanga-zanga wani lokaci.
Kuma bugu da ƙari, Haji Umar, bugu da ƙari, majalisa ma ta yi haƙuri ta ƙyale ta. To idan ka je kotu kana bi da hakkinka, to ya kamata a bari sai kotu ta gama ta yanke hukunci, don kotu ta ce ta biya wasu kuɗi kuma ta je ta ba da hankuri, duk ba ta yi ba, Haji Umar. To wanda bai ba da hankuri ga inda ya laihi ba, ya haƙurin cewa kuma ya dawo shiga cikin wurin, kuma wurin ga a ƙyale shi, kaga ta sama doka, dokanci aka magana kenan. So masantar Tasha, mu muna kira gare ta, tana ƙoƙari matsayin 'yan dan jam'iyyar APC, tana PDP, to muna kira gare ta, 'yar siyasa ce kuma ana son ta, na ga da mutanen take binta, ta koma majalisa ta aje girman kai, ta ba su hankuri, a ci gaba da tahiya. Wannan shine. Kuma duk wanda a masoyinta in bai ba ta waga shawara ba, to bai son ta. Wannan shine.
Mu kalli wannan ziyarar da babban madugun adawa na wato siyasar Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya kai ziyara ga tsohon minista, kasha kiransa a matsayin prime minister, wato Abubakar Cika Malami, wanda ma wasu ke raɗe raɗin cewa wataƙila wata ziyara ce da za ta iya kaiwa ga shi wannan Abubakar Malami ya samu tikiti na mai wato mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafi.
Eto gaskiya ne, ya je ya kai mai ziyara, wanda yake mun ba mu yi mamaki ba. Su dai yan wayannan yan sabuwar yaudara nan su ke mamaki. Amma Eh, sabuwar yaudara mana, ai sabuwar yaudara ce, saboda mutanen nan kamar da na faɗa ma, shi prime minister su Sabuwar tafiya, sabuwar yaudara ne.
Sabuwar yaudara. Sabuwar tafiya ake cewa.
Amma ba sabuwar tafiya a jihar Kebbi wallahi ko sabuwar yaudara ka sabin da yasa.
To, yau.
Ai shi Abubakar Malami prime minister, kowa ya sani a jihar Kebbi, wai a Najeriya, ya riƙa matsayi wanda ya yi shugaban ƙasa ƙarfin iko, don suka cewa ga da za a yi ƙasar Najeriya. Na ma ga Dakta a Sallafi ya wani rubutu ya wallafa a shafinsa, wanda na ni kai na tsaye na kallon rubutun nan. Da Sallafi ya ce kai, ya ce Najeriya kenan, ya ce wai Abubakar Malami ne wanda su adda ƙarfin iko a Najeriya, su ke cewa ai kaza, su ke cewa ai kaza. Yau gashi wai yana petition, yana tura ma ICPC, EFCC da ina da ina da ina, yana tura da shugaban tsaro da sauransu, wai jihar Kebbi ana zargi ne ya shigo ta'addanci. A ba zargi ba ne, gaskiya ne, ka shigo da yunkurin ta'addanci wanda ba taɓa gani a jihar Kebbi ba. So in dai har iri ne na haka, to ya san cewa duniyar gaba komita ba, kuma ƙasar gada ya gani ya kwatar da kai ne, ya zo ya bi shugabanci. In Allah ya sa zuwa da rabo, ya zo ya yi. Kuma ba hana kai adawa ba, amma ba irin wagga ba.
Ya dawo APC
Saboda aka jiya, Haji Umar, kakkamanci abin da sani ce ma mu ba mu yi mamakin don shi mataimakin shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Abubakar ya kama ziyara a gidansa ba, saboda already tsohon yarjejeniya a tsakaninsu.
Ya kai masa
A yan baka manta ba, ai suna cikin mutum bakwai waɗanda Najeriya ka zargi su sun kai tsaye sun ka kawo cashless don Tinubu ya faɗi, domin Atiku ya ci, saboda sun yi meeting da Atiku a London. An san da wannan tun tsohon gwamnati. Yau shekara kowa ba zargi ba ne, gaskiya ne.
Zargi ne, amma zargi
Saboda abin da ya san cewa ba zargi ba ne, sun sani, mun sani, Allah ya sani. Sun je sun zauna da shi kuma sun kawo cashless Da su da Emefiele da sauran wasu makarabai manya wanda suke cikin gwamnatin Buhari, waɗanda kowa ya sani, suka yi tsaye cewa su abin suka so su ga cewa yau a Tinubu ya faɗi, a wannan ya ci.
Amma ba har yanzu kamar daina bita da kulle.
Barin kai ka. Barin kai ka. Ina so in ƙara wa al'ummar Najeriya bayani ne zakyau zakyau. Wannan ce ba mamakin zuwa wajensa ba. To da aka zo aka buga, aka yi cashless, aka ƙare, Tinubu yana labarin komi. Shi yasa in ka kula, waɗannan ministocin su Amaechi na ciki, su shi malamin, su Pantami, su duk waɗannan ministocin da ka gani, su Fashola, su Vice President Atiku, Vice President Osinbajo, duk suna cikin waɗanda sun kai tsaye aka yi lalurar cashless ɗin nan. Shi yasa shi Tinubu da ya hau, babu da aka yarda da su, don ku kun kai tsaye kun ce in hwaɗi, ni ko ba zan yarda da ku in da ku ba. To don haka already shi Prime Minister Abubakar Malam bai mamakin don wannan ya ji gidansa ba. Already suna hulɗa su da shi dama shi ya kafata. Sannan yanzu ina faɗa ma, ai mu muna roƙon Allah a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, muna roƙon Allah, Allah ya sa Tinubu in ya ƙara dawowa da Kashin Shatima a matsayin running Ya ka ja Muslim Muslim, insha Allah, Muslim Muslim ɗin nan.
Kana jin zai dawo?
Shi ma Atiku, tunda suna da cewa ai Peter Obi na ƙoƙarin haɗewa da Jonathan, za su koma PDP su yi siyasa a can, ana tunanin cewa shi ma za a bashi ya takara. To muna son mu tabbata musu cewa mu a matsayin mu na 'yan APC, Allah ya sa ma shi Atiku ma ya ɗauki malamin. To nan na za mu gwada malami a jihar Kebbi cewa labi da kowa. Lokacin na za mu yi kai kamar Allah aiko mu gare, saboda shekara 8 yayi a jihar Kebbi babu abin da ya tsina muna. To mu ko lokaci yayi da za mu gwada mai cewa Kauran Gwandu ya taimake mu, kuma shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya kawo aika alheri a jihar Kebbi. Don haka jihar Kebbi za mu yi tsaye mu saka mai da alheri. Wannan shine.
To masu iya magana sun ce lokaci dai alkali. Za mu jira mu ga abin da zai faru a nan gaba.
Allah ya gwada mana.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa, limamin Turnuku, wanda ake masa lakabi da Miliyan Bata Awa, a Honorable Faruku Soja. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Dakace mu. Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Faruk Soja, matashin ɗan siyasa daga jihar Kebbi, wanda kuma ake masa lakabi da Miliyan Bata Awa, sannan kuma sarkin yaƙin Ƙauran Gwandu. To, Honorable Soja, barkamu da dawowa.
Barka, Haji Umar.
Bari mu bar gwamnatin tarayya haka nan mu kutsa jihar Kebbi, saboda taken maudu'in namu ma na yau shugaba Tinubu ne da Ƙauran Gwandu a ma'auni. A kwanan nan akwai tsohon ɗan jarida za a ce, ko kuma ɗan jarida dai, Ɗan Bello, wanda yake kusan ya zama ɗan kwarmato ma a yanzu, wanda ya shiga jihar Kebbi ya yi zargin yadda aka yi watsi da harkar lafiya a jihar, har ma da zargin cin zarafin waɗansu a kan harkokin asibiti misali da makamantansu. Ya ka kalli wannan korafi, tun da har ma mun ga sakamakon da aka samu na tuɓe kwamishinan lafiya na jihar Kebbi?
To ai shi Dan Bello, kamar yadda na sha faɗa, ai ba a koma kai ne, saboda Dan Bello duk wanda ya san shi ya san karen Yahudawa ne. Abin da ya sa ni ce mai karen Yahudawa, babu kishi tattare da shi. Saboda a yauwa ba mu yi mamaki ba, ba magana wai arewacin Najeriya aka magana ba. Yanzu mu fara Dan Bello kakamancewa shine yasa uwayenmu magada annabawa, malaman addini kuka da hawayensu, wanda ya musu shari. Idan mutum ya ɗauko sagga ta cin mutuncin malamai, wala ba zai karko mai kyau ba, ko shi waye.
Shi yasa ka ce
Shi yasa ce wakilan Yahudawa ne, saboda Yahudawa ba su abin su suke kallo illa suna bakin ciki da addinin Musulunci. Yanzu ka iya dibin ƙasar Najeriya, ka dibi Sheikh Balalau, ka dibi matsayi ne, ko babu komi ya haihe ka, ko ban malami ne. Kaka manta ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda sun kace su taba sahabbai ba su da daɗi ba, kuma sun walakanta.
Wasu sun taɓa su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman. Duk wanda ya ce taɓa sahabbai to bai ji daɗi ba, balle shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa. So don haka shi Dan Bello ya zo a ƙasar Najeriya ya yi tsaye. Yanzu ka dibi a Shaf Kabiru Gombe, ya sa kuka da hawaye ne. Ka koma Sokoto, ka dibi babban malami Malam Mansur, bawan Allah nagari da ciyon kirki, ya sa kuka da hawaye ne. Ka koma a Kano, ka dibi Abdullah Gadon Kaya, malamin kirki, ka dibi su Daurawa, ka dibi su malamai da na addini, ka dibi su Jingir. Wannan Jingir barin kai ka barin kai ka dibi yawa, ka dibi Jingir ɗin nan, duk ka dibi suka gani malaman addini.
Kenan ko da sun yi kuskure bai kamata
Amma ka zo ka tsaye ka ce wai Tinubu wai ya kira su ya ba su daloli domin su yi mai campaign against 2027. Yaushe an kai? A ina ya ba su kuɗi? A ina? To ka ɗau ƙazahi ka samu malaman addini. To in ba karen Yahudawa ba, kai Dan Bello, ka faɗa muna ta yana za a yi, ka faɗi, ka kawo bidiyo ko wani check ko wani waje inda an ka ba da kuɗi, inda an kai musu alat cewa an ba su kuɗi cewa malaman addini ku zo ku yi ma Tinubu campaign. Ka ci amanar su. To duk wanda ka ga ya ɗauko malaman addini ha da su, to ka kai maki ya ɗauko wani gwamna. Sannan kuma in za ka gane cewa Dan Bello karen Yahudawa ne, a ɗan Kano ne. In kana kishi a Kano misali yau, bai ma kishi, wasu suna cewa kishi arewa, wace arewa ya kishi? Wallahi ban ya kishin arewa.
Ba Kishin arewa ba.
Yanzu kai Umar, ai a Najeriya muna da masu yan gwagwarmaya da dama. Akwai su Sowore, akwai a gasan da dama dai waɗanda suna ɗauka abubuwa su, amma ba taɓa ganin su ɗauka mutanen su ba suna ci musu zarafi ba. So yanzu Sowore, akwai malaman su Kiristoci. Yanzu misali akwai Rabaran Kuka, akwai su, duk sun san su. Ka taɓa ganin inda Sowore ɗauko malam Kirista ya zo ce ma Kirista ga ɓannar da ya, ga abin da ya yi? Amma Ko da suna yi din, ba ga to yayi ba, sai dai focus ne ga gwamnatin tarayya.
Ko da suna yi ɗin.
Amma kai ka zo ka ce malaman addini baka bari ba, gwamnonin arewa baka bari ba, sannan ka zo kana kaza hima mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar da Nasiru Kauran Gwandu, da kai muka je Kebbi in ban manta ba. Ka shiga Kebbi, ka ga asibiti sai hayya cikinta da wajenta. Abin da ke faruwa shine, inda abin da ke son in faɗa ma al'ummar duniya anan shine, wato shi karen Yahudawa, shi Dan Bello bai san mi a jihar Kebbi ba, bai taɓa zuwa jihar Kebbi ba, bai ma san yadda jihar Kebbi take ba. Haka ai aka ɗauka bidiyoyi ne wanda an kai shekara da shekaru, wala tun kamin Kauran Gwandu ya to gwamna, wa'annan bidiyo aka zo aka yi su na wasu wurare.
Yanzu ake fitowa da su.
Kai ka sani ai, don ka mutu da kai kaga asibiti take. Wa'annan bidiyon tsohon bidiyoyi ne aka ɗaukowa ana sawa. Kauran Gwandu, ina faɗa ma, duk arewa, kai duk Najeriya, babu gwamnan da ya kai shi aiki duk Najeriya. Sannan Kauran Gwandu babu gwamnan da ya kai shi alheri. Sannan Kauran Gwandu gwamna ne na kowa da kowa. Kauran Gwandu bai taɓa bambance cewa wai wanga nika so ban so wanga ba. So don haka mu a jihar Kebbi, wala Dan Bello karen Yahuda, baka da wurin zama a cikin jihar Kebbi, saboda jihar Kebbi ba wurin zaman ka ba ne. Ka te can jihar Kano ka iske. Yanzu misali, yanzu jihar Kano, ɗan jihar Kano kake, mun san komi. Bakin cikin ka ma yasa baban ka ya faɗi ya mutu, bakin cikin ka. Saboda a bakin cikin ne ma aka ja ba zargi bane.
Zargi ne, Ban ga wanda ya faɗi
A ba zargi bane. Malaman da ya zo na ɓaci ne, malaman da ya zo na ɓaci ne, sun yi ta bugan baba ne waya, bakin ciki ya mai yawa.
Shi ya kasa dakatar da
ya ga ya yan saboda ba a akwai abin da to ka te ka zama cikin Yahudawa, wanda dakatar da kai, saboda cikin su haki can haka komi, can haka ci, can haka sha, can haka komi, ka gane ko? So amma in yau ka faɗi ka mutu, ɗauko ka za a yi daga can a kawo ka nan jihar Kano, nan gidanku, a to abin ne ka kuma dole zai ma gaisuwa a gidanku zai ma gaisuwa.
Amma Honorable Soja,
Sannan aka jabarin kai ka da ƙarshe, ina so in faɗa ma Dan Bello cewa mu jihar Kebbi kwangila ba ta aiki, saboda a nan ma Kaftan TV da gidajen tibuka duk an ɗauko su an sa su. Wani ya tura ta surutu nan ya ce jihar Kebbi ko gado babu, kaza kaza kaza. Sun ga ba su iya wannan aiki. Waɗanda an ka ɗauko an ka ba su kwangila kamin Ɗan Bello, mun gane su yau sun dawo sun bi wannan sabo yaudara, sun shiga ciki. Kuma mun yi rubutu mun ce ashe yaran ga da suna gwamnati a ƙasa su kai aiki na an ka ba su. To Dan Bello, kai ma zaka bi sahun su, don wala jihar Kebbi wala baka da wajen da zaka shiga ka soke gwamnan Kebbi.
To amma Faruku Soja, za mu ga matakin da mai girma gwamna ya ɗauka na dakatar da wannan kwamishinan lafiya. Wannan bai nuna kamar ya gazgata batun Ɗan Bello ba? Sannan abu na biyu kuma, wannan kiraye-kiraye da kashayi da ire-irenka akan cewa wasu kwamishinoni ba sa taɓukawa a ofisoshinsu, wannan bai nuna cewa kamar Ɗan Bello shi ya ɗauki wannan tagomashi gaba ɗaya ba?
A bai ɗauki tagomashi gaba ɗaya ba. Ina ka Yahuda ka ɗauka tagomashi wani Ɗan Bello? Abin da ke faruwa shine, ina son ƙara wayar da kan al'ummar duniya, ko in ce Najeriya ga baki ɗaya. Abin da ya faru, kwamishinan lahiya kowa ya sani an kai ruwa rana da shi da mai girma gwamna. Mai girma gwamna so kusan uku shina ƙoƙarin ya cire shi, amma yana da nauyi ne, saboda akwai wani sirri wanda in ba wace san ma wanda a zauna Abuja nan bai zuwa ya faɗa ma cewa ga kaza.
Ba zai san me yake yi.
Mu yan Kebbi muke, mun san wa a Kebbi. Inda ka san alakar Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi kenan, da shi kwamishinan lahiya. Ai kwamishinan lahiya yaron shi na tun ana cikin wannan ƙungiyar da ke ta NUT. Kowa ya san tun ana Fiye da shekara 20, wannan shi shekara 30, yaron sana yaro ne na already.
Kafin siyasa.
Kuma shi ba mai girma gwamna babu wanda ya kawo mai Kwamar Yunusa Ismail ya bashi kwamishina, shi ya tsaye ya ga ya dace ya bashi kuma ya bashi. Wato akwai wani lokaci da an kai ta samun takon saƙa tsakani da shi bisa ga wasu ayyuka. Ƙarshe dai kamin wanga wata, wancan wata da ya hita, ka gani har bidiyo ka gani inda mai girma gwamna da kai ne ya kai ziyara ba zata, wanda har program yi da kai nan wanda mai girma gwamna ya magana akan tamuwa da sauran abubuwa. Yawa, to tun wannan lokacin ma mai girma gwamna ya so ya cire shi, amma hankuri hankuri da ake ta bashi ne. So yanzu cire da ya mai shi Dan Bello ko da ya toye magana, already wannan abu akwai shi, don already mai girma gwamna ya suspending ne, amma wannan takardar bai ba da umarni a hidda ita ba sai da an ga zo an kai wanga abu. To mutane duniya su ɗauka cewa ai wanga zo ya magana, saboda ai lalura da ake yi ta fannin lahiya, wannan ranar da mai girma gwamna ya te kan wannan laihin da ya yi ya yi muni ma bisa ga wanga magana an ka to an kai, tunda abu ne aka zo aka aji, gwamna ya ce miya na an ka aje shi bai kuma sai da wani ya haɗi ya ce ai abu ne aka aje wurin ga. Gwamna ya ce to dan me za a aje, a ɗauko shi arba marasa lahiya wanda yake tamuwa ne. Ya ce dan me aka ɗauka tamuwa to aje? To in dai ana aje tamuwa a ɓoye, kwamishina bai ko sani ba, to tun lokacin da kaga bai san aiki ne, tun lokacin ya kamata ma a cire shi, ba don wanga ma yanzu ba, ka gane ko? So babu inda Dan Bello Karen Yahuda ya ɗauki credit, wannan credit da gwamnan Kebbi shi ya decision ne ya cire shi.
Amma ya zo a daidai gaba.
Yawwa, ya zo a daidai wannan gaba wanda mutane za su ga kamar haka nan ne, amma ko ba haka nan ne ba. A no, ba haka nan na ba.
Mu je ga babban taron da na ga shi Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, yayi da matan jam'iyya, har ma muka ga yadda aka miƙa kiɗin, wato makullin sabuwar mota ga ita shugabar jam'iyya ta Kebbi. Kamar za mu so mu ji yadda taron ya fara da kuma irin wato abin da ake sa ran zai biyo baya ta fuskar goyon bayan mata a jihar Kebbi.
Masha Allah, kaga shi yasa muke faɗa ma duniya, don ba ma Najeriya ba, wanda bai san jihar Kebbi ba kuma bai san wane ne mai girma gwamnan jihar Kebbi ba, to shi har ma ya ga wurin cewa ya te ya soke shi. Mai girma gwamna, kamar yadda na faɗa ma, gwamna ne wanda cikin kowa yake, bai da cewa wa'yan gaba nuna ba, wa'yan gaba nuna ba. A ina ganin a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa gwamnan da ya zauna ya kira matan jam'iyya kama daga ward level da matakin mazaɓa har na local government har na state gaba ɗaya. Mai girma gwamna ya kira duka shugabannin mata, ya zauna da su, ya ji korafinsu, domin in ka kula ana zaɓe, wanda shi ma mai girma gwamna ya haɗi, ai mata su yi mu juriyar tsayawa a yi zaɓe. Kai namiji in ka to kaga mutane kana ma ita yakka, wani ma ko da ya ka to a zaɓe ma amma ruhi, amma mace ta haifin ta tsaya sai ta tsaya ta yi zaɓe. To amma sai ka iske ana siyasa, yawan mukaman da aka ba mata ya yi karanci, kuma yawan kulawa da aka yi mata ya yi karanci. Amma cikin ikon Allah da ya dasa, da yake Allah ya ba mu haziki adili mai amana gwamna kuma da Nasiru Kauran Gwandu, ya yi tunanin cewa yana son ya zauna da su, kuma ya kira su a farfajiyar Government House, ya zauna da su, ya faɗa musu duk abubuwan da suka yi na ƙoƙari, kuma su sun ka faɗa mai dukkan bukatunsu, kuma daga ciki ya biya musu duk abin da suka buƙata, kuma ya ɗauki alheri ya yi musu. Kuma ƙarshe ya ɗauki mota babba Hilux, ya ce mai shugaban mata, ga ta an baki wagga mota domin ki zagaya 20 local government, kowace mazaɓa da muke da mazaɓa 225, ki zagaya domin ki samu ƙarfi ki wayar da kan mata ba su da jam'iyyar ta kai musu jam'iyyar APC, kada su bari wa'yan ga mayaudaran da ke zuwa sun kashe ƙasa su sake dawowa wata jam'iyya don sun mai shi mu wawayu, su ce kuma sun so su gyara ƙasa. Saboda idan ku kun ce a ƙasar ga wai ta shiga wani hali, to sun haka mata halin kuna don kuka halaka ta. So mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu, muna jinjina mai wannan hubbasawa da ya tara mata, ya nuna cewa lallai lallai matan jihar Kebbi nashi ne, maza da mata, wai wai matasa ƙanana da manya da matan aure da bazaurawa. Saboda ko kwanaki ya kaddamar da ƙungiya ta zaurawa a jihar Kebbi, wanda ya sa an buɗe musu ofis kuma an ba su kuɗaɗe wanda za su shiga suna tallafa ma zaurawa 'yan uwansu. To kaga wannan mai girma gwamna ƙoƙarin ya ɗunke matan jihar Kebbi waje ɗaya, kuma domin su ma su ci albarkacin gajiyar roman demokuraɗiyya wanda yake yanzu haka shi yana saukewa.
Na'am. To kamar za mu iya cewa korafi mata suka yi akan dan an yi ta shirye-shirye da tallafi ga matasa, matasa, matasa. Korafi ne mata suka yi yanzu aka waiwaice su, koko dama tuntuni akwai?
A'a, babu wani korafi, saboda kawai na faɗa ma, ai shi mai girma gwamnan jihar Kebbi na ce ma ya kaddamar da ƙungiya ta matan zaurawa ga baki ɗaya. Yanzu an ce ma zaurawa, yanzu misali Mutum ba zai san wa abba zaura ba, ko cikin ƙungiyar aka ta zaura ba, wata ba ta ma iya shiga cikin ƙungiyar sai ta ba da sunanta saboda gan take ita babbata. So amma mai girma gwamnati ya ce a je a zakulo su da suke, a bi gida gida, duk gidan da an kasan akwai bazawara tana cikin wannan ƙungiya, memba ce. To an ƙaddamar da su kuma aka taimaka musu don a san yawan su, domin a san abin da za a ba su na taimakawa domin su gudanar da rayuwarsu. Kaga an taimake su. To babu wani ƙorafi da mata sun kai zama already ana taya da mata, saboda in ban mance ba, tun lokacin tsohon gwamnati mai girma, wanda mai girma gwamnati ya zagara shi da shigo Sanata Abubakar Atiku Bagudu, tun wannan lokacin kan da Allah jihar Kebbi ana tahiya ana ba mata mukamai. Tun wannan lokacin ana damawa da mata. Iyaka dai Kauran Gwandu ya ƙara sawo su ne domin a tahiya da su. Wannan shine.
Mu je ga abin nan, wato mu kalli yadda shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kebbi, wato Faruku Inabo, wanda muka ga ya yi wani taro na ba da tallafi, ko al'ummar mazaɓarsa ne ko na jihar Kebbi ne baki ɗaya. Wannan abu ya kasance, na ga ya ja hankalin al'umma kuma ana ta san barka.
Masha Allah, ai shi Jagaban Gwandu Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, so shi yasa ka ganin aka cewa dan Hajiya Koli ba ya cimma, ko an buge ka, ko an buge ka, ko an buge ka, ko an buge ka baka iya faɗuwa. Waton Haji Umar, yanzu in kada ka diba statistically, ko baka son mutum, inda an kai magana siyasa, ka san dan siyasa, kuma ka san muna dan siyasa, kuma ka san masu biyan 'yan siyasa. To Jagaban Gwandu dan siyasa na, kuma Jagaban Gwandu ya nuna ma a jihar Kebbi cewa dan siyasa ne, kuma ya nuna mai girma gwamnan a Kauran Gwandu cewa ya samu kuma ya gode Allah.
Me ya tallafin da
Yawa, wato abin da ke faruwa shine, wato Haji Umar, ni da ka gana duk fafutukar da nake, ka sani, ko bakin ciki nake da ko ina faɗa da kai ko ban son ganin ka, in dai kana cire abinka da ka samu ka taimaka, Haji Umar, nawa kake, ina son ka kuma ina son lalurar ka. To Jagaban Gwandu mutum ne kamar ni sha faɗa, dan siyasa wanda yau in ka kira shi ka ce mai zo ga miliyan 100, to kamin ka ahmaka da ka bai miliyan 100 nan, in Allah so ya da in ya te can sai ya ƙara wasu miliyan 200, sun zama 300 kenan. Domin shi ya son duk abin da bai yiwa ga siyasa ya yiwu, tsaye zai ya jajirce ya nuna cewa namiji na. To ya nuna mutane cewa namiji na, domin gaba ɗai mazaɓa guda, mazaɓa ce ta Marafa, abin da ya yi kamata a ce lokacin gwamnati bai mana ka an ka yi shi, amma mazaɓa guda ya cire kuɗi zunzurutun kuɗi ƙasa naira miliyan 250, mai miliyan 1, mai 500,000, mai 300,000, miliyan 250 kuɗi ƙasa. Ya cire mota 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 guda 50, manyan motoci. Ya cire mashina wa'yan ga delon wanda kowane darajar kuɗinsa ya kai miliyan 2 na abu, mashin 50. Sannan ya cire buhun shinkafa tirela ɗaya, ya cire buhun dawa tirela ɗaya, ya cire buhun gero tirela ɗaya.
An raba su ga
To duk da na ga wasu ta korafin cewa wai ai ba duka an karɓa kaya ba, kaza kaza kaza, ai su mutane ba su wani abu ba. Duk ina lura in dai mutum ya yi abu, to dole sai korafi ya biyo baya. Kuma masu korafin ga waɗanda ba su iya yi na masu latar lura na. Yanzu kai na baka yi abu, to ka su abu a lalace. Amma mu mun san shi, mun san capacity ne, mun san abin da yake iya yi. Wato Jagaban Gwandu, bari in faɗa kai ne kamar ni faɗa ma, wato mu mun maja inda yawan ga abu, domin abin da yasa kai ka sani, na sani, nan muka zo muna program muna ta kira ga mai girma gwamnati cewa wane da wane ba su ƙoƙari. So yanzu muna kalubalanta kuma muna kira, muna da mazaɓu 225. Shi Jagaban Gwandu ya hita, Allah ya mai albarka kuma Allah ya biya shi. To ya hita, muna ya koma gehe ya kallo. Muna kalubalanta sauran mazaɓa 224, ba ma shi da yayi. To muna kira kowace mazaɓa a koma, in kuna da kwamishina biyu, in kuna da kwamishina uku, in kuna dan majalisa uku, in haɗu a taru wa'annan stakeholders na kowace mazaɓa su yi kwatan akalla kowace mazaɓa a raba naira miliyan 100 kowace mazaɓa akalla. Ka gani in hawa ga saboda rana ya shigowa. Haji Umar, in ana siyasa, abin da ke kawo 'yan adawa su shigo a hasun suna son su yi adawa ga ba komai na ba, rashin taimako ne.
Kuma ana yi.
Ana yi. Don yanzu kaga shi yanzu kai wanga ɗauko saboda jaraga abin sa ba a biya ce ko ya san marowaci na. To muna son waɗanda kuke tare da kai ka bayan kai ka yanzu muna son waɗanda suke bayan, yanzu misali wanda suke bayan mai girma gwamna, ba a cewa kowa bi.
bayan
Yanzu zan faɗa masu zarata wurin mutum 10 haka zuwa 11. Yanzu in ka ka dibi mai girma accountant general, wanda nan mun yi program a kwanan baya a mazaɓa ta har raguna ma ya sai, wanda kuwa da aka an mai gonar raguna, wanda kowa san ƙoƙarin da yake yi ga mai girma gwamna, yana taimakon tahiyar mu kuma tsakanin da Allah ya kai, ba da wasa yake yi ba. In ka ka dibi shi a kai wannan Baba Tunga, har foundation ya buɗe, Tunga Foundation, wanda yana taimakon mutane ƙwarai da gaske kuma yana kan yi. In ka ka dibi Honorable Bello Kawoji, wanda ko kwanaki da kai mun ka je can kaga abin da ya ba mutane alheri, kaga su suna cikin mutanen gaba gaba. In ka ka dibi Ibrahim Bagudu, kaga abubuwan da ya kai. In ka dibi kwamishinan kuɗi Shi cika kai garkuwan Ƙauran Gwandu, kaga ƙoƙarin da yake ya raba motoci ya masu yawa. In ka dibi commissioner local government Abubakar Dutsen Mari, yawa, kaga shi dare da rana zaune ma yake cikin mutane, abin da yake so a zo a yi alheri. In ka sake dawowa cikin abin, ka dibi SSG, kaga abubuwan da yake, ka dibi speaker na jiha, ko kwanaki a can Zuru kaga tallafin da speaker je yi. In ka ƙara dawowa, akwai matashi dan majalisar jiha Babangida Gulumbe, wanda ni har koyaushe ina faɗa, Babangida Gulumbe mutum ne wanda shi ɗaya majalisar jiha na hawa, amma mutum kusan 2,000 na abu doka yana ba su naira 20,000 20,000. Ka gane? Ka tsaya ka diba ka gani waɗanda ke ƙoƙari cikin lalurar ga. Akwai su Kairu Lajega, waɗanda su sun samu kuma sun samu ga mai girma gwamna, kuma suna nuna cewa sun samu. Akwai su a wannan Adas dan gwamna shi karan kansa. Ka gane? In kada ka diba abin da suke yi kenan. Akwai Ismaila Mabu, akwai Abubakar na Ingila, waɗanda dare da rana ba abin da suke yi illa su taimaki mutane. So muna kalubalanta yanzu misali cikin maganganun da muka faɗi, kowa ya san wa aka ce ma chief of staff na mai girma gwamna, ƙaramar kujera ce, amma tsakani da Allah chief of staff babu wanda ya ka taimako. Dole ya taimaki mutane, wallahi babu wanda ya ka taimako. Magana gaskiya, ita siyasa gwata aka ni kaga da ganan nan ina shi faɗi magana ga wala ban tsoron ko in ba Allah ba. In kai zan ce kai, in ba kuma zan ce ba kai ba. Babu wanda ka yi wani abu. Wallahi duk jiha ke babu wanda nika tsoro in ba Allah ba. Amma dai lalura mu Kauran Gwandu ya taimake mu, kuma za mu ci gaba da faɗa mai girma gwamna Kauran Gwandu, duk wanda bai taimakon ka Kauran Gwandu, wallahi kai waje da shi, ka ɗauko mai taimako to ka sa kakka ji kunya kowa. Yanzu akwai su yan dinama waɗanda kowa ya sa abin da suke yi. Akwai mutane da dama a cikin jihar Kebbi waɗanda ka san capacity su, ka san me suke yi ga taimakon siyasa. So muna kalubalanta abin da jagaban Gwandu yayi, ku hito sauran wanda an da gwamna in yayi can ku bishi ne yayi can ku, wanda ba su iya taimako ku zo ku taimaki mutane. Wannan shine magana.
To a ɗazu ka ɗauko batun shi wannan shugaban hukumar sararin samaniya ta Najeriya, wato NAMA, Injiniya Ahmad Umar Faruk, wanda har kawo yanzu na ga yana ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da cewa matasa a jihar Kebbi sun samu abin yi baya ga wancan samar da ayyuka da ya yi a baya. Kamar ka sha bayyana cewa ba ƙudurin siyasa ba ne, kawai kishin ƙasa ne.
Eh, gaskiya ka kamar da muka yi magana, ai in ka kula, ai shi MD NAMA, Injiniya Ahmed Umar Faruk, wanda yake ba kamar da muka yi magana, ai al'ummar Najeriya da dama, musamman wannan Tinubu ya zo ya zama shugaban ƙasa, wasu ba su kusan mi an uhanin wannan kujera tashi ba ta NAMA, mi a capacity ta, mi ta ka iya yi ba, sai da don ya daɗe wurin, amma kaga bai kai MD ba, kaga ba zai iya buɗawa ba. Amma da Allah ya to ya bashi MD cikin shekara 2. Wato abin da yasa koyo shi ni Faruku Soja ban ce wani ba, ni daban nake da kowa. Ko kuɗi haka ban in ni dai haka ba baka taimako mutane, ban cewa kana yi don dai haka so kenan. To in Allah ya taimake ka ya ruha ma asiri, to ka ɗauki mutane. Yanzu misali MD na ma kai gwargwado kila ka san shi kuma kana dai gani yau in ya shiga Kebbi ya sauka daga airport, wala akalla za ka ga mota haida 500 tana biya ta zuwa gida ne, 500.
500.
In ko ba komai ka takara ba. Ni na magana da shi baka da baka, nace shin ko takara Ya ce a shi abin da ya gaba ne mai girma gwamna Kauran Gwandu ya dawo karo da cikin sauƙi, kuma a shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya dawo karo na biyu.
Ya tabbatar maka?
So kaga in dai har iri ne da bai da wani ambition na wata taimako takara shi na hituwa, to ku masu takara yanzu misali ai a jihar Kebbi, misali kamar yadda ka hudi, kaga muna da Sanata Adamu Aliero, muna da Sanata Mallamawa, muna da Sanata Mai Doki, sanata uku ɗai. Sannan 'yan majalisar da tarayya muna da 'yan majalisa guda huɗu, saboda huɗu na a wancan fati. Kaga muna da Tukura, wanda tsakanin da Allah Tukuran Zuru kowa san ƙoƙarin da ya kai, yana taimako ƙwarai da gaske. In mun ka dawo Dandi Kamba, muna dan majalisa na Dandi Kamba, ga Injiniya Garba a wannan Rabi'u Kamba, yawwa, shi yana nashi ƙoƙari bakin ƙoƙari. In mun ka ƙara dawo, akwai Bello Kawoji, wanda kowa ga ƙoƙarin da ya kai ta yi. Akwai Bullet, wanda yake da baya ma ya dawo, shi yana da ƙoƙari. To amma abin da zai baka maki kai Haji Umar, sanatocin ga namu su uku, ai yanzu misali kamar Adamu Aliero, local government takwas gare. Ba wai ina challenging ne ba, a'a, mu muna ƙara kira gare ya ƙara hitowa shi zagaye mu yawa don a kulle, saboda abin da sa kai kamar ne faɗa ma ita siyasa yana muna yin ta. Babban abin da ke kawo dan adawa har shiga shi na iyawa, gani yake an kasa. Mika sa kasawa? Rashin taimako. Babu kasawa in ba rashin taimako ba. Ai Kauran Gwandu ko maki Allah hake baka cewa ya kasa ga mulki ne, domin ya taimaka kuma yana kan taimako, kuma ya baza aiki, kuma yana gan baza aiki. To duk wanda haga ya to ya kushe Kauran Gwandu, to ba dan halak ba ne.
In dai dan Kebbi ne.
Ko dan ba dan Kebbi ne ba, ba dan halak ba ne, kuma mahasadi ne.
Don Ƙauran Gwandu kowa san jagora ne, uba ne, ya san abin da ya kai. To muna kira ga sanatocinmu guda uku, don Allah ku ƙara hitowa ku ci gaba da sauke mana, saboda mun san abin da aka baku gwargwado. Muna nan Abuja, ko ba Abuja muke zaune ba, kowa ya san a ta yadda aka yi ta yanzu, abin da aka ba sanata a da yanzu ba shi ka ansa ba. To ya kamata ku sake bakin zaren ku, saboda in kowane sanata ya riƙe mutane ne, to ko ina babu masu tsinciya. Da yanzu bai yiwu a ce tuntuwar local government kowa gwamna ya kason ya gani.
Bai yiwuwa.
Yauwa, sannan kai kuma kwamishina da gwamna ya sa, kun ga abin da ya faru da kwamishina kusan biyu. Akwai kwamishina da ya hito mining, kwamishinan mining daga Zuru, kowa ya san matsalar sun ka faru da shi, aka cire shi. Akwai kwamishina kuma wanda shi ma ga lahiya, akwai abin da ya faru. To muna kira ga sauran kwamishinoninmu bisa ga mutuntawa da girmamawa, gwamnan Ƙauran Gwandu ya taimake ku. Ba wai ina maki wai misali, ba wai sai ka ce wai sai in gwamna nan ba, kakka zama dan high service ba, sai in gwamna nan na ba da kaza. Haji Umar, ni misali ba ina yabon kaina ba, kowa ya sani. Yau Haji Umar, ni yau ni Faruku Soja, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ina da naira miliyan 100, Haji Umar, wallahi ban kwana ban kashe naira miliyan 30 ba, wallahi wallahi. So amma sai ka iske abinda ka bani mamaki, mutum na ya tiya da doha wajen gwamna, gwamna ya san ya taimakai, amma sai ka ɗe buga mai ma haka kai, sai ka je na ce ma, amma ita gaban gwamna kuma sai ya ce wai na ba da kaza, amma in gwamna bai nan sai ka ji ya ce sai ka ji ya ce bari kai kai ka ya ka ji Haji Umar ba ya ka ji, bari kai ka ji Umar, abinda adda haushi, kai zaka kira mutum ka ce mai ga lalura, sai ce a wallahi to a bari har zuwa ƙarshen wata mu gani, don wallahi yanzu kaza.
Amma akwai masu badawa a asirce wai wanda
Haba da Allah, talaka fa, bari in faɗa ma abin da talaka ya yi tsana a duniya, ya kira ka kai mai magana banza, kai ko baka bashi komi to misali A'a, miya na za a yi, za a kwashe shara ko za a yi kaza, to horin nan Haji Umar ba bayan kwa muke ba.
Kai masa magana mai daɗi.
Soyayya ta tassa don mu gyara mutuncin mu. Shekarar mu 2 ba mu da kujerar kowa, amma mun yarda da gwamnati, kuma gwamnan Kebbi ya taimake mu. Shi yasa abin da ya taimake mu da shi muka iske ka haurin zaman ka mu ɗauki abu mu taimaka ma. To ina ga kai mai kujera, ina ga kai commissioner, ina ga kai advisor? Yau wani ba kusan advisor na ba. Yanzu ni a mazaɓata ta Nasarawa akwai wasu advisors wanda sun kai shidda, billahi la ilaha illallah, ba su ba mutum ko 10,000, wai advisor hake na gwamna.
Advisor?
Wallahi, kuma akwai mai advisor ciki a Nasarawan. To dan me? So muna kalubalanta ko muna ƙara kira mu hito mu kita siyasar mu, saboda wa'ancan da ka gani mai wadara marowata na, duk abin da suna yi ƙarya ta ba su iya to mu ko da an kasa muna yi kan mu zama malata, mu zama masu yi. Wannan shine.
To muna godiya ƙwarai da na ga baka so tsayawa ba, amma dai saboda yanayin lokaci za mu so mu tsaya haka.
A ina da ɗan abin da so dan kira zuwa ga matasa.
Minti
minti kusan minti guda yawa. To da ƙarshe ina kira ga matasanmu musamman a jihar ta Kebbi. Ita siyasa a ala kulli halin in ana yin ta, ni Faruku Soja ko yaushe sa wasu ka jan haushi na, ko ba jan haushi ba ne, don abubuwan da muka yi azga hanan an dawo an zo ana yi. Don lokacin da muka zo farko muna program, inda ba Allah taimake mu ba yanzu abin da muke, saboda kai ka sani, na sani, Allah ya sani, akwai wanda ya ce har kashe mu sai yayi, amma mu damu da shi ba, zan mu sama mai kashe wani in ba Allah ba. So wannan abu, in kana harkar siyasa dole sai kai abu uku. Na ɗaya sai ka yi juriya, na biyu sai ka yi hankuri, na uku sai ka ɗauka cewa shugabanci gaskiya na. Me a shugabanci? Wanda Allah ya ba shugabanci kan mai girma gwamnan mutum mara mai baya mu bi shi a cigaba tahiya. Sannan matasa ku sani gidan siyasa babu wanda ya yi ka, kuma duniya aka taimako. I see no reason why tun bai ba ko 100,000, amma kullum kana ta ka hoto ne, kana ta tallati ta banza da yohi. Ni ka ga nan duk wanda ka ga nasa ga feji na, ka diba da kyau ka gani, wallahi mai unhani na, kuma na san da unhani da manuha mai kyau. So a hito a ci gaba da ba a jam'iyyar mu ta APC goyon baya, kuma a yi hankuri da yan uwa. Duk da haka nan ina kaza ina kaza, in muka za mu tsaya mu gaisa, amma ni dai dan APC nake, kuma gwamnan Ƙauran Gwandu ina bayani. Wannan shine, nagode ƙwarai.
To, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya, kuma ka sake amsa goron gayyatar mu a nan gaba idan muka aika.
Allah Insha Allah.
To madalla, masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato Honorable Faruku Soja, matashin dan siyasa, sarkin yaƙin Ƙauran Gwandu, kuma wanda ake masa kirari da miliyan bata awa. A madadin Mr. Suleiman Hassan da tawagarsa wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson Marcus ya Jackson Lucas ya sada mu da ku, a madadin Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.